Fa ƙasar China ta gargaɗi Donald Trump akan harin da ya ce zai kawo Najeriya. Mana dai kusan ƙasar China ta shiga wa Najeriya. Ashe dai akwai danshin gaskiya akan kishin maganar ma'adanan Najeriya. Wanda ba sani ba, ko ce kamar da kowa ya sani, ƙasar China ta ba wa ƙasar America martani ɗazu-ɗazun nan. Da na farko ta ce fa ta yi Allah wadai da wannan barazanar da Donald Trump ya fara cewa zai kawo hari Najeriya. Sannan suka ƙara masa da cewa fa kada ya kuskura, domin ƙasar Najeriya abokiyar kasuwancin China ce. Suka ce masa ya bar shugabannin Najeriya, wato Bola Tinubu, ya gudanar da mulkin Najeriya. Ƙasar China suka ce sun yi Allah wadai da yadda ƙasar Amerika take so ta yi amfani da addini ko kuma kare haƙƙin ɗan adam domin shigowa kundin tsarin mulkin Najeriya. Ko ta zo ta kutse a tsarin mulkin Najeriya, ta zo ta kane kane. To ba na gaya muku yadda na fuskanci abu. Na farko, ƙasar Amerika tana so ta zamanto tana da ido a Najeriya, amma duk ta hanyar da su ba an hana su sami ido da suke so a Najeriya. Kuma duka waɗannan manyan ƙasashen na duniya fa suna so su yi alaƙa da Najeriya, saboda na farko muna da yawa, sannan muna da tattalin arziki. To Donald Trump kun san da cewa dama iya yaƙi da ƙasar China tun da su da su Rasha da sauransu. To ya fuskanci da cewa fa ƙasar China already dama suna da ido a Najeriya, domin kasuwancin mu duk gida an kaɗa za ga an rubuta abu "made in China, made in China, made in China". Ma'ana alaƙar mu da ƙasar China ta yi ƙarfin da baka isa ka shiga wani gida a Najeriya baka nemi abin da aka haɗa da ƙasar China ba. Kuma idan kun kula, ai babu wanda ya ce ƙasar China ta shiga cikin wannan magana ta fito ta yi magana. Kuma kenan kifi na ganin ka mai jar koma. Ma'ana san da cewa fa a ƙarshe Donald Trump so yake kasuwancin sa Najeriya. Kuma idan har ya kawo su Najeriya, zai affecting ɗin kasuwancin su. Shi kuma idan ya affecting ɗin kasuwancin su, so yake saka idon shi a Najeriya ya kaka. Shi sa suka yi fara taɗe suka fito suka yi wannan magana. So da haka, kamar yadda muka saba, kada ku manta ku dinga shirin da bayanan da ya fito haka domin mu sanar da mutane abin da ke faruwa. Sannan kuma insha Allah duk wanda ke nufin ƙasar Najeriya da sharri ko wani mummunan abu, Allah ba zai bashi iko ba. Allah ya sa mu dace. To fa da zafi zafin da ƙasar Amerika na shin ɗaukan mataki akan Injiniya Rabiu Kwankwaso biyo bayan martanin da ya ba su shekaran jiya. Idan ba ku manta ba, Injiniya Rabiu Kwankwaso na ɗaya cikin shugabannin Najeriya da suka ba Donald Trump martani. A yayin da ya rubutu da zafa a Twitter yake cewa Donald Trump, na farko Najeriya ƙasa ce mai cin gashin kanta. Baka da wani hurumi a matsayinka na shugaban ƙasar Amerika ce zaka kutse a lamuran Najeriya. Ya kuma gaya Donald Trump da cewa fa zancen da kake na cewa ana kashe Kiristoci a Najeriya fa ƙarya ne. Domin san da cewa matsalar rashin tsaron da ake fama da shi a Najeriya fa ba ruwan shi da addinin mutane, kan mai uwa da wabi ake, kowa kashewa ake. Sannan ya ƙara da cewa fa idan ƙasar Amerika na so taimaki ƙasar Najeriya a kawo ƙarshen matsalar rashin tsaro fa, to a faɗi za su yi fa su taimaka musu da abubuwan technology, amma ba mu buƙatar wai ku ci za ku zo ku kawo yaƙi cikin Najeriya. To ashe wannan furci da Injiniya Rabiu Kwankwaso ya fa ya ɓata wa ƙasar Amerika rai. Tun da ransu ya ɓace, suka fara dubuwa ko su samu baƙin labari akan Injiniya Rabiu Kwankwaso. Idan ba ku manta ba, Injiniya Rabiu shine ya kara kawo Shari'a Law Kano State. Ko in ce shi ya fara signing din Shari'a Law a Najeriya, wanda bacin signing ɗin ta fa jihohi guda 12 na arewacin Najeriya su ma suka signing ɗinta. Kun ga anan ma manufar ta ƙara fitowa, wato suna da matsala da Shari'a Law kenan. To dai a yanzu duk gwamnonin da a jihar su aka yi signing ɗin Shari'a Law fa an yi blacklisting ɗinsu. Ga suna akwai Zamfara, Kano, Sokoto, Katsina, Bauchi, Borno, Jigawa, Kebbi, Yobe, Kaduna, Niger da kuma Gombe. Sai kuma na Kogi, Kwara, Plateau, Benue, Nasarawa, Taraba da su kuma ana zuba musu ido. Kai gani gwamnonin Arewa kaɗai kuma, amma ba guda 12 ne, akwai other officials na Najeriya da aka yi freezing ɗin abin su. Na farko, wannan abin da yake nufi shine za a hana su shiga ƙasar America a banning ɗin su. Sannan idan suna da wani kadara a ƙasar America, za a yi freezing ɗinta. To ga rashin muhimmancin ka ɗibi kuɗin talaka ka kai wata ƙasar ka je ka sai kadara kenan. To sun ce za su rufe musu kadarorin su. To shi kuma Injiniya Rabiu Kwankwaso laifin sa da suka binciko fa wannan martanin da ya ba su. Ni ga nake ma fa kamar Injiniya Rabiu Kwankwaso ya riga da ya gano manufar Donald Trump, duk wannan sultan da yake akan Shari'a Law ne fa shine ya fito ya bashi wannan martanin, wanda su kuma suka shin su ɗauki wannan mataki a kansa. Har yanzu dai ba su faɗo official irin matakin da su ɗauka Injiniya Rabiu Kwankwaso ba, amma dai suna so su saka shi a cikin watchlist service da ya ba su martani, domin sun fara yin bincike bincike a kansa. Amma dai kamar da aka saba, kada ku manta ku yi sharing, sannan kuma in saba a fito zan sanar da ku. Allah sa mu dace.